Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Sanadiyya, kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanan Hisham 2 a garin ya koma gida ba don ransa na so ba, don baya jin zai iya barin Fanan na wani lokaci ba tare da ya saka ta a idanuwansa ba. Cike da kewar junansu ya tafi kamar kar a raba su, don har sai da ya yi mata alƙawarin dawowa nan da kwana 2 sannan. Duk da haka sai da ya saya mata waya ƙirar iPhone 13 Pro Max kana ya bar garin. Su Fanan an sha yawon zuwa gidan 'yan uwa da abokan arziki ana gaishe su, nan aka dinga yi mata fatan alkhairi. Sosai Umma ke nuna wa Fanan soyayya da kulawa, kuma ta dage wajen ganin ta haɗa ƴarta da magunguna na sanyi tunda ta san dole ne a ce ta kamu da ciwon sanyi. Hadiza dai ta zama abin tausayi saboda ko ina ta je hantararta da ƙyamarta ake, shi yasa ma ko fita ta daina tunda duk an san mugun abin da suka ƙulla ita da uwar tata. Sauƙin ta ma da Fanan ta dinga yi ma Abba magiya da roƙon ya yafe mata, da ƙyar ta samu ya yafe mata. Haka rayuwa ta yi tafiya cikin jin daɗi su da farin ciki. Har aka kawo kuɗin auren Fanan 500,000, duk da Abba ƙin karɓa yayi saboda a cewar shi ba sayar da ɗiyarsa zai yi ba, kuma sadaki kaɗan ya fi albarka. Sannan Dadi ya ce to a ɗauki 50,000 su ne sadaki, sauran kuma ya bar ma Fanan, kuma ba sa buƙatar komai na kayan aure, shi zai saya mata komai na kayan ɗaki. Hajiya kuma ta ce komai na kayan kicin ita za ta saya. Amma sai da Abba ya dinga ƙoƙari wajen sayen wani abu dan Fanan ta kalla ta san cewa wannan abun abbanta ne ya saya mata shi. To ita ma Umma ba a bar ta a baya ba, don ita ma sai da ta sayi wani abu. Ko da aka tashi kawo lefe na gani na faɗa ne suka kawo akwati dozin guda 12, kuma kowanne shaƙe yake da kaya, don babu abu na ƙasa 20,000. Jama'a da dama sai da suka firgita don ganin lefen Fanan saboda ba ƙaramin burge su yayi ba. Umma sosai ta kula da ita ciki da waje, ta gyara ƴar tata da ingantattun magungunan Umma Affan masu kyau kuma masu kyau na sha yanzu, masu kyau kuma sha yanzu magani yanzu. Hisham ma yayi namijin ƙoƙari wajen gina katafaren gida mai kyau da tsaruwa wanda aka ɗan ƙarama dukiya a cikinsa. Haɗaɗɗiyar daula, aljannar duniya, tun daga kan tankamemen gate ɗin gidan golden color and brown. Sai ma ka shiga ciki zaka ƙara tabbatar ma da kanka cewa dukiya ta yi kuka a nan kamar nomanta aka yi ta. Kamar nomanta ake yi. Haka ita ma Siyama aka kawo mata lefe haɗaɗɗen dama gashi kuɗi ne ya haɗu da kuɗi. Kun ga ba sai an yi bayanin kyawu da dukiyar da aka kashe ba. Shirye-shiryen biki kawai ake yi. Sham ya gyara gidan su Fanan gaba ɗaya, ya canza musu fasalin gidan. Duk unguwar babu gida mai kyau irin nasu, har kayan ɗaki da amfani na gida sai da ya canza musu. Ko da biki ya rage saura sati ɗaya, Hajiya ta haɗa da Fanan da Siyama ta kai su Maiduguri wajen wata hamshakiyar mata mai gyaran jiki. Cikin kwana 5 sai kayi da ƙyar zaka iya gane su saboda gaba ɗaya sun canza. Fatar su ta sauya, ga wani irin mashahurin ƙamshi da ke fita daga jikinsu mai sanyaya zuciya da nutsuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba an yi hidima, an yi biki, an ɗaura aure, an kai amare kowacce ɗakin mijinta. Wai yaya labarin Laure ne? Tun sanda ta dinga gararan ba a titi ta rasa wajen zuwa, ga ta sai ta yi kwana 2 bata ci komai ba. Duk ta fike ta lalace, da ƙyar ta samu wata magajiya mai siyar da abinci. Ta ɗauke ta aiki tana mata shara da wanke-wanke. Tana samu tana cin abinci sau ɗaya a rana da wajen kwana. Watan ta ɗaya gidan ta fara aiki ta sace mata kuɗi ba tare da ta sani ba, ta tafi wajen boka domin ya yi mata aiki. Sai ta gama karanto mishi duk abin da take so kana ya buƙaci kuɗi, ita kuma ko rabin kuɗin bata zo da su ba. Don haka ya ce sai ta bashi kanta a matsayin cikon kuɗin shi. Ai kuwa abin duniya ya rufe ma Laure idanuwa, nan take ta amince suka aikata zina ita da boka. Nan ya kwaso magunguna ya bata ta tafi, tana murna za ta koma gidan mijinta, kuma ta sha alwashin wulaƙanta Habiba. Allah ya taimake ta magajiya bata gane ta ɗibar mata kuɗi ba. Haka Laure ta je ta yi ta duk a wani abun da boka ya bata. Kana ta zauna zaman jiran tsammani don ya ce mata da kanshi zai kawo kanshi wajenta. Ita kuma ta sha alwashin sai ta gara shi ƙasa kana ta amince ta koma. Bayan kamar wata 3 da zuwanta wajen boka, wasu ƙuraje suka fara feso mata ƙanana, daga nan suka dinga girma suna ruwa, ga wari ruwan da ke fitowa daga cikin ƙurajen. Ko da magajiya ta nuna ƙyama gare ta, ta fara yi mata kora da hali dan ba ƙaramin wari ƙurajen ke yi ba. Nan ta samu ta je asibiti bayan ta gama bin uban layi, kana ta samu ta ga likita. Nan aka ɗibi ruwan ƙurajen don a san wane irin ƙuraje ne, aka auna su. Aka sake ɗibar jininta aka auna, duk result ya zo ɗaya, wato dai tana ɗauke da cutar nan wato HIV. Ko da likita ya gama gaya mata, ai kuwa ta yanke jiki ta faɗi. Tun daga wannan faɗuwar da ta yi ta samu mutuwar sashen jiki. Gaba ɗaya rabin jikinta ya daina aiki. Haka ta dinga wahala, ga ciwo na ƙara gaggawa, babu kulawa, babu abinci. Haka ta yi ta wahala, daga ƙarshe dai ta mutu. Sai da ta yi kusan kwana 3 da mutuwar har sai da gawarta ta fara wari kana aka san cewar ta mutu. Wannan shine ƙarshen Laure, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Hadiza kuwa sai da Hisham ya saka baki kana aka samu Alhaji Sammani ya sake ta. Kusan shekara 3 ta samu wani babban mutum mai mata uku, yara sun kai 30, ga jikoki sun kai 50 ya aure ta.
Uwar gida kuwa bayan Alhaji Sammani ya saki Hadiza ta sa ya auro wasu matan har guda biyu. Ai kuwa ɗaya daga cikin matan ta samu ciki, nan ta dinga yi mishi bala'i suna a cikin mota amma sai masifa take mishi. Ai kuwa ba su ankara ba wata ƙatuwar mota ta bi ta kansu ta take. Ai kuwa suka ragargaje, ko da aka je kawo musu ɗauki gaba ɗayansu babu mai rai, duk sun ragargaje ba ma a iya tantance gawar mace da ta namiji. Haka aka matsar da su waje ɗaya aka sallace su aka tura zuwa rami. Su ne su je can su girbi abin da suka shuka. Shekara ɗaya da auren su Fanan ta sulluɓo 'yan biyu duka mata. Ai kuwa family ɗin sun haukace don murna, kowa son yaran yake, ga su tubarkalla farare tas sun biyo ubansu sosai. Ranar suna suka ci sunan Fatima ana kiranta da Zara, Habiba ana kiranta da Habibati. An sha taron suna sosai, an ci an sha an kuma ƙayatar, an watse kowa na murna saboda duk wanda ya zo suna sai ya tafi da kyautar shadda da atamfa. Ita ma Siyama ta haifi ɗanta namiji wanda ya ci sunan Usman, mahaifin mijinta suna ce mishi Affan. Haka rayuwa ta tafiya, ga buɗi ta ko'ina yana samun su. Hisham ya mallaka wa Fanan asibitin shi da kamfanin shi wanda ake sarrafa shinkafa sakamakon haihuwar da ta yi mishi. Cikin lokacin nan Fanan ta zama wata hamshakiyar hajiya mai ji da kuɗi. Ita ma sunanta ya gauraya ko'ina saboda taimakon da take badawa ga al'ummar asibitoci, gidan marayu, gidan mahaukata da dukkan wanda ta san baya da ƙarfi sai ta taimaka mishi. Wajen taimako har ta zo ta zarce Hajiya Fatima suna. Bayan shekara 3 da haihuwarta ta ƙara sako wasu 'yan biyun duka maza. Aka saka masa suna Abubakar, ana kiran shi da Sadiq Haruna Sultan. Wannan dai family ya shahara sosai a faɗin Najeriya. Shi ma yanzu Hisham duk abin da yake ya daina na miskilanci, yanzu ya zama mutum mai fara'a da son mutane. Sai dai mu yi fatan alkhairi ga familin Alhaji Abubakar Matawalle. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Sanadiyya.